Ke. Zan kasance tare da ke.
Ya Suleiman, da Allah ka daina damuwa haka, saboda hankalina yana matuƙar tashi akan wannan damuwar taka.
Wato Bahijja, dole hankali na ya kasance a tashi. Saboda mai babur nan ya dawo. Yanzu yana jin labari a gari. Zai zo ya yi min tijara, ya ci min mutunci, ya kaskanta ni a cikin mutane. Kin gani, idan kuma na tunkare shi da magana, ba wani uzuri da zai ɗauka akan wannan magana. Magana ce ta sai an biya shi. To wallahi wannan abin shi ke tayar min da hankali.
Ya kamata ka cire wannan damuwar saboda komai ya farko zai yi ƙarshe, insha Allahu. Amma ya Suleiman, me zai hana ka ɗauki wannan ɗan kunnen nawa na daham? Ka je ka siyar da shi, in ya so sai a biya shi kuɗin shi.
Wato abin da nake so ki fahimta shine ɗan kunnen ki ba zai iya biyan kuɗin wannan babur ba. Ko an sayar ɗan kunnen ki akwai matsala.
Dan ƙari. Ya Allah ka fitar da mu a cikin wannan ibtila'in da ya faɗa mana.
Na'am. Shi yasa da nake so in na fita yanzu ma zan biya ta gidan Ali ɗan Ladi ne bi. In je in karanta mai duk abin da yake faruwa, ko Allah zai sa ya taimaka min da wani abu.
Hello? Hajiya, ina yini? Lafiya lau. Ya gidan? Wallahi duk lafiya mu lau. Hajiya, wata alfarma na fito don Allah a dai yi haƙuri da mu. Wallahi mashin ɗin da ya Suleiman yake aiki da shi ne. Kawai ya fita ran nan da shi, aka ɗauke min shi. To shi ne mai mashin ɗin gaba ɗaya ya takura akan cewa sai an biya shi kuɗin shi. Ga shi ba mu da shi Hajiya. Shi ne na ce bari na kira ki na sanar da ki don Allah a taimaka mana dai kamar yadda aka saba. Ya Suleiman, tunanin me kake haka? Mai mashin ɗin ne ya dawo ne?
Amma wallahi tun da ya dama na kasa zuwa in tunkare shi da wannan magana. Saboda na san ko na fuskance shi da wannan magana ba zai taɓa saurara ta ya ɗauki abin a matsayin kaddara ba. Saboda ka mai da na gaya miki, malamin ki ba shi da mutunci ko miskala zarata. Bai san asara ba, bai san kaddara ba. Kuɗi ne kawai a ransa.
Yana da kyau ka je ka same shi ka mai bayanin dukkan abin da ya faru.
Na gaya miki bai ba zai fuskance ni ba, ba zai fuskance ni ba kwata-kwata, mutumin nan ba ɗan mutunci ba ne.
Duk da haka dai ya kamata ka je ka same shi ka mai bayani, idan ya so in ya ƙi yarda in ya ce a biya shi ai sai mu biya shi.
Eh, sai me?
Sai mu biya shi.
Kina ana magana a biya, ba fa kaza bace ba, a daidaita sahu ko kuɗin tayi a daidaita sahu ba mu da shi, kina cewa in ya ce a biya shi sai a biya shi, da me za mu biya shi? Hmm?
Ina zuwa.
Samu wannan kuɗi masu yawa haka?
Wallahi ɗazu na kira Hajiya a waya ne mata bayanin dukkan abin da ya faru, shine ta ce to insha Allah za ta turo mana aiki. In ya so da yanda aka yi da su sai a biya su.
Matar mutum ashe alƙiblar sai yanzu nan take, komai nisan gari da gaskiya a yanzu nan ake.
Sai nake ɗan tausaya miki zaman kaɗaicin.
Kar ka damu, yanda ka fita haka za ka da ka same ni lafiya ba wani abu insha Allah.
Haka ne, tausaya miki da nake ba na wani abu ne saboda na ga abokiyar zaman ki ba ta nan. Kuma gashi zan daɗe ban dawo ba gaskiya.
Ba wajen aiki za ka je ba kenan, wani wajen za ka je.
Ba wajen aiki zan je ba, sai dai fa ba wani wajen zan je ba. Zan je ne uban gidana Alasan Alkhairi, kin san ya ci zaɓe. Kuma sanata ne yanzu. Muna so a tafiyan nan da mu.
Haka ne fa. To dan Allah in ka je ka ce ina mishi murna nema.
Babu damuwa insha Allah zan gaya masa. Yanzu sai na dawo kenan.
Ina zuwa minti ɗaya.
Turare zaki fesa min ne?
Ni da ke nake kwana, da ke nake tashi.
Duk inda zana je, da kai zana je, ni da kai ne.
Wannan kuɗin ba na menene?
Na san kuɗin hannunka ba su da yawa, ba lallai su ishe ka abin da za ka yi da su ba, shi yasa na ɗauko ma wannan ka ƙara da shi.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya miki musanyi da gidan aljanna.
Amin yaya na tare da kai.
Na gode madalla. Sai na dawo.
A da lafiya.
Kunci na zuciya ba ni babu shi tunda ina tare da ke. Kin ba na akala ta so mun ka kulla zuciya mun tsarkake. Ke ce sarauniya hasken idaniya ba za na barke ba.
Me yake faruwa? Dan Allah ka gaya min, wallahi ka sa gaba ɗaya hankali na ya tashi, ƙwaƙwalwa tana neman bugawa irin wannan kira haka?
Kwakwalwar ki ta min uzuri kar ta buga a daidai lokacin da na fi buƙatar ta.
Buɗe kunnen ka kaji. Ina tare da kai ba zan bi waninka ba.
Ya Suleiman, mene maka?
Ba ki min komai ba, buɗe da ki ga abin da yake ciki.
Soyayya ka shuka har ta yi mini suka ba ni gani ba ni ji.
Ka samu aiki a birnin tarayya?
Ƙwarai da gaske. Mai gida na sabon sanata shi ya samar min aiki a ƙarƙashin ofis ɗin shi. Saboda haka za mu yi aiki tare da shi a birnin tarayya Abuja.
Wow, alhamdulillah. Ka ga amfanin mutum ya karatu ya killace takardunsa kenan. Ka ga ranar amfanin su nan ya zo yau.
Tabbas ni ganau ne ba jiya ba. Kin ga sai mu gode wa Allah subhanahu wata'ala.
Alhamdulillah, Allah shine abin godiya. Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Tambaya.
Na barwa Allah shi ne mai canja yanayi. Na barwa zuciyata a garin hakan zanayi.
Ashe ya Suleiman dan zai ƙara aure ne? Shi yasa ya daina bani dukkan wani haƙƙina da ya kamata a ce yana bani? Wataƙila ya yi haka ne yana tsoron kan na mishi bori. Kamar yadda wasu sauran matan suke yi wa mazajensu yayin da za a ƙara musu kishi. Ni ban ɗauki kishiya a matsayin abokiyar gaba ba. Na ɗauki kishiya a matsayin abokiyar zama ne wacce za mu haɗu mu bauta wa Allahn da ya halicce mu tare da ita. Namiji ƙanin ajali. Duk abin da na yi masa da abin da zai saka min kenan. Duk da dai dama duk abin da na yi masa, na yi mishi ne saboda Allah, ba don ya biya ni ba. Babu shakka, ba zan ga laifin wasu matan da suke kiran mazaje da namiji ba ɗan goyo ba ne ba.
A yi hankuri da komai da zai sanya zargi domin zama na aure.
Bautar makagi. An san kishi da zafi ya wuta ta kogi. Mi fuffuke a hannu tamkar agwagi. Mu guje wa ɗaukar hukunci
Lafiya? Me shigo min da kenan?
Ka yi haƙuri ka fara amsa sallama ta.
Ki faɗi abin da yake tafa da ki. Ba sai na amsa miki sallama ba.
Ya Suleiman, wannan shine dalilin da ya sa gaba ɗaya ka sauya mun, ka daina bani duk wata kulawa da haƙƙina da yake kanka.
Rufe min baki da Allah. Wai me kike so ki gaya min nema tukun? Ki ga yanda yaran da nake ji. Ba na son kumbiya kumbiya.
Duk abubuwan nan da kake yi, kana yin su ne saboda kana so ka ƙara aure. Me yasa baka sanar da ni tuntuni ba a matsayina na matarka?
In sanar da ke? Ke mahaifiyata ce da duk abin da zan yi a rayuwa sai na sanar da ke, ko dan zan yi aure sai na sanar da ke?
A matsayina na matarka, yana da kyau ka sanar da ni dukkan abin da za ka yi. Saboda haka addinin Musulunci ya tanada mana.
To ai yanzu ina ga tunda kin ji a gari, no need ma in wani tsaya ina ɓata lokaci ina gaya miki. Jin da kike a gari ya wadatar. Dalla ta shi ki tafi ki bani waje. Kina ɓata min lokaci. Kina ɓata min lokaci, ina so in ɗan yi waya da amaryata. A tashi a wuce. Hello sweetheart. To ya aka yi ne? Wallahi na dawo yanzu, dawowa ta kenan ma daga wajen aiki, ban ma jima ba. Tashi zan yi wanka, na ce bari zan ɗan kira ki ɗan ji muryan ki ko? To ya za a yi yau ɗin, me kika haɗa mun? Dan kin ga abincin wannan jakan ma ni ba sai na tsaya na ci ba. Ki haɗa mana delicious beta. Yauwa sweetheart, ki haɗa mana beta mu zo mu ci abinci a nan. Ko ruwan da ta kawo wallahi ba zan sha ba. Wanka zan yi kawai in canja kaya, in fesa miki turare, in miki kwalliya.
Gaskiya abin da Suleiman ya yi bai kyauta ba. Duk irin halaccin da ta kai masa amma ya rasa da abin da zai saka miki sai kishiya?
Ba na duba abin da na yi wa ya Suleiman, saboda duk abin da na yi mishi gani nake tamkar ke na yi wa.
Amma anti ya rasa da irin abin da zai saka miki sai irin mugun zalunci irin haka?
Ba baƙin zalunci ba ne, addininmu ne ya halatta masa ƙara yin aure. Kawai matsala guda ɗaya ce da ya kasa sanar da ni har sai da na ji a gari.
Ta me? Allah ya kyauta. Ya kamata mu ɗauki mataki akan matar da Suleiman yake son ya aura.
Kamar ya? Ban gane ba Sumayya.
Ina nufin mu tafi wurin malami. Domin kisan matan yanzu ba a zaune suke ba, a tsaye suke.
Ke? Wato dama wannan shine abin da yasa nake ta ganin kina kai kawo a cikin gidan nan ko? To abin da nake so da ke, daga yau sai yau kake kuskuren sake ganin kafa ki a gidan nan. Kin ji na gaya miki ko?
Haba ya Suleiman, ba ka ganin Sumayya yarinya ce? Ƙuruciya ne kawai ya sa ta faɗi wannan magana. Amma ai ka fi kowa sanin halina. Babu wani wanda zai ruɗe ni akan na aikata abin da ba halina ba ne.
Yarinya ce, na ji. Da wannan ƙuruciyar tata gashi ta zo tana baki shawarar banza, tana gaya miki abin da zai kai ke baro. To bari in gaya miki, idan baki hankali ba wannan yarinya sai ta kashe miki aure. Ke kuma na gaya miki kan na sake ganin kafa ki gidan, kin ji na gaya miki.
Yanzu in banda Allah ya kiyaye, wannan sai zama silar mutuwa aure na fa.
Anti dan Allah ki yi haƙuri.
Mu guje wa ɗaukar hukunci yana sanya zugi.
Amma fa ni ba wannan kira da nake so kuma ba. So nake duk yanda za a yi yau dan Allah dan Annabi, tunda Allah bai sa ka samu damar zuwa ɗaurin aure ba. A daure a jejina, in ka je a bararraje a sakata kai, in ma rawa ce ka tashi kai mana domin taya mun nan.
Wallahi ka san ni ayyuka ne suka min yawa. Dan yanzu ma ina da waya da ina da patient a asibiti, yanzu zan tafi asibiti.
To
Amma dai babu komai, Allah da zan yi ƙoƙari yanzu ko dan ga amarya ma.
babu damuwa, in Allah sa ka samu dama dai ka daure ka zo zai yi. Amma tun kan ka zo bari ina maka amarya.
Wannan ce amarya?
Ita ce amarya mana.
Ai Zainab Akili ce.
Ita ce man, ka san dama ka san ta?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakta lafiya?
Ai na san ta sosai, farin sani ko wannan.
To amma ina ji kana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa?
Suleiman?
Dakto.
Amma dai ba a tare ba.
A ba ina gaya ma yau za a yi dina kuma.
To gaskiya akwai gagarumar matsala. Mai ƙarfi ma kuwa, kuma gaskiya maganar mai tsawo ce. Ba za ta yi
Matsala kamar yaya? Matsala kamar yaya? Ka warware mun mana. Ai sai ka bani cikin duhu. Matsala kamar yaya?
To bari dai ka ji ka.
Ya na ganka kuma a zazzaune a nan. Waje ba mota ko ɗaya fa, duk yan kawo amarya nan ba sun tafi sun bako.
To ai dama kai muke jira, shi yasa mu tafi ba.
Kuɗin siyan baki muke jira ku zo ku ba mu tukunna mu tafi.
Yanzu ko saboda Allah saboda Annabi duk da ko da ne ba tausayawa ba tausayi. Yanzu kuɗin siyan bakin ne to kuke jira shi zo da ku? Nawa ne kuɗin?
20,000 ne kaɗai, ba tsada.
To Allah ya taimake ku. Akwai 20,000 a cikina nake jin. Ina na sa ta ne. Amma ina ma na kashe? 20,000. To yanzu a zan ba a cikin ku. Sai a tashi a tafi gida a fannin da amarya ta. Ko? Na biya.
Shikenan, Allah ba da zaman lafiya.
To.
Ni wannan rashin lafiyar ta yayi Suleiman ban gane ta ba. Ya kamata mu je asibiti a dubi yayi tsanani ba.
Ni kaina abin yana damuna.
Ni ma na yi tunanin haka to amma na yi waya da Dr. Sabiu ya ce min jibi zai dawo, shi yasa nake tunanin me zai hana mu bari ya dawo sai mu je duba ko?
Yanzu sai mun jira ya dawo? Ciwon yana cinka a jikinka, ai ya kamata dai mu je asibiti.
Tun da kun dage sai mun je. Bari akwai wani abokina. Tana bari mai waya in ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu idan likitan nan ya tona min asiri ya zan yi to? Gashi aure kwana ɗaya.
Suleiman, ina fata dai duk abin da na gaya maka ka tabbatar ka yi hakan.
Doctor, Tabbas duk abin da ka zayyana min da plan ɗin da ka haɗa min da komai na yi shi yadda ka ce. Sannan kuma doctor, abin da ya ƙara tabbatar min da abubuwan da ka gaya min shine muna shigowa asibitin nan gaba ɗaya sai ta diriri ce, daga hankalinta a tashe tana ta duba duba gaba ɗaya ta zama guilty.
Tana nan a reception a zaune.
To amma yanzu kai wata shawara ka yanke game da aurenka da ita?
Eh to, shawarar da na yanke ai shawara ce guda ɗaya, doctor. Ai kan mu ba asibitin nan ma ina tunanin takardar ta a hannu za ta tafi. Zan sake ta kawai rabu da ita.
To abin da zai kafin wannan lokacin ya kamata mu je da ni da kai ta gamu saboda ka tabbatar da cewa abin da na gaya maka haka ne.
Tabbas wannan wani abu ne. Za mu iya haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah ya ka rufa min asiri, kar ka tona min asiri.
Yanzu ke Zainabu, abin da kika yi kin kyauta kenan. Bayan kin san larurar da take tare da ke. Me yasa ba kwa ji ne? Babu abin da ba a gaya muku akan wannan larurar ta a wajen bita, me ba a gaya muku? Kawai ki zo ki samu bawan Allah da ki je ki cutar da shi. Bayan kin san me yake da yake tattare da ke.
Ai doctor.
Gaskiya abin da nake so in gaya miki, ku dinga jin tsoron Allah. Ku dinga jin tsoron Allah. Yanzu ba zan tona miki asiri ba, zan rufa miki asiri, amma ba ki kiyaye. Wallahi gaba idan irin wannan abin ya kuma faruwa da ke ya faru, ba za mu baki ba wallahi. Tunda ke ma kin san hukunci. Ha kawai. Kuma shi da kika shi abokina ne, tare muka taso tun muna yara. Ba zan bari wani abu ya cutar da shi ba. Duk wannan rashin lafiyar da kika ga yayi ba lafiyar sa kalau, ni na tsara masa saboda gudun kai je ya afka tarkon ki. Ku ji tsoron Allah, wallahi ku daina abin da kuke.
Ai doctor, ba abin da zan ce masa in ce na gode madalla. Banda Allah sa ina tare da kai, ka zo ka san maganar nan. Wannan annamimiyar da sai ta cutar da rayuwata. Da yanzu kenan na afka.
Tashi kenan. Wallahi ku ji tsoron Allah.
Gafara munafika rufe mana baki, annamimiya kawai. Ina zaman zama na zaki zo ki cutar da rayuwata.
Ni zan basa.
To ta Allah ba take ba. Doctor, na gode madalla.
Ba komai.
Yawwa.
Idan an tashi nan gaba za a yi ko ƙarin aure ko wani abu. A yi screening.
A dole ai gwaji. Dole dole dole.
A yi screening.
Dole tunda ya fara kan wannan na gani. Na gode, sai mun yi magana. Gafara annamimiya, to ta Allah ba take ba, kin yi ne ki ɗauko bala'inki, wancan kin ɗauko bala'inki kina so ki samu. To insha Allah a ne ki sai dai tafi ki.
Don Allah ka yi haƙuri.
Saki ne guda uku a cikin takardar, ki ɗauka ki gani. Macuciya kawai. Ke kuma wannan fa me zan gani?
Gidanmu zan tafi.
To me ya faru da zaki tafi gida?
Kana nufin ka ce bai ma bayanin komai ba?
Shi yasa ina tambaye ki na ce me ya faru?
Wallahi gidanmu zan tafi. Saboda ba yanda za a yi na zauna ya ji ya ɗauko yarinya mai ƙanjamau. Ya aure ta sannan ya kawo min ita cikin gidan nan a ce zan ci gaba da zama da ita, wallahi ba zan zauna ba.
Wannan shine yasa kika ce zaki tafi gida? To in kin je gidan ma ya dawo da ke za su. Kwarai da gaske. Duk abin da ya faru ba akan wannan aure da ya na wannan mata da ya ba ne, na san komai. Kuma duk abin da ya faru ni na shirya masa yi. Lokacin da ya zo ya kama ya yi auren, ya sanar da ni cewa ya yi auren sai bayan an yi.
Ya gaya min an yi auren, yana nuna min matar na ga akwai matsala. Kuma na gaya masa meye matsalar.
Doctor, me kake so ka ce min?
Ina son gaya miki matsalar da kike gudu din shi ba abin da yake damunsa. Domin ba abin da ban shirya masa ba ne yadda zai kare kansa daga gudun kar ya kamu da wancan abin da kike tsoro.
Kin ga idan baki manta ba, na yi rashin lafiya ko? To is pretending na ƙarya ne. Shi ya shirya min duk yadda zan yi. Ba ya shirya kuma don komai ba sai dan kar a samu gap ɗin da wani abu sai zo ya shiga tsakanina da ita. Don haka ina mai tabbatar miki da cewa babu wata alaƙa tsakanina da ita da ta wuce na aure ta. Babu wata mu'amala da ta haɗa. Amma fa in kin yadda.
Ya Suleiman.
Shine kika wani ɗauko jaka zaki. Allah ki mai da shi kike.
Ina fatan kin gamsu.
Kaga sun gugu jakan nan.
Tuba nake yayana, a yafe mu.
Wani laifi kika aikata kike ta neman tuba haka?
Rashin tashin mu da wuri ya sa ban ɗora breakfast ba har yanzu. Gashi har yanzu ban kammala ba, gashi har ka fito.
Wallahi kina da abin dariya wani lokacin. Wannan shine abin da yasa kike ta wani tuba kike tuba? To abin da nake so da ke shine ina so ki ɗauki kanki a matsayin wacce alƙali ya wanke daga zargin kisan kai. Wannan ba laifi kika aikata ba tunda baccin nan dai ba kika aikata ba. Gaba ɗayan mu muka je muka to kin ga wani race da kika yi kuwa?
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Baba ina kwana?
Ba gaisuwa ka nake nema ba. Na zo tafiya da ‘yata ne.
Umma lafiya?
In ya so daga baya, ka bi ta da takardarta.
Baba me faru, me ya zafi haka? Muna zaune lafiya da matata. Tana so na ina son ta. Zaki ce zaki ɗauke ta.
To bara ka sani, idan ma baka faɗa min ba duniya ta faɗa min irin azabtar da ita da kake yi a cikin gidan nan. Ƙarya za a maka? Ki shiga ki ɗauko mayafinki ki zo mu tafi.
Umma ki yi haƙuri.
Caɓija. Ok, ita ma soyayya ce ta sa har ta ƙi sanar da ni a halin da kuke ciki, saboda haka kazalika dole ki zo mu tafi. Ki shiga ki ɗauko mayafinki mu tafi.
Baba yanzu ni nan aka ce ina azabta da ita? Ki haƙuri ki bar mun matata. Muna son junanmu da matata.
Ban maka matarka.
Baba kake mun haka mana.
Ƙwarai kuwa. Wuce mu tafi.
Kake baba kake mun haka. Baba kake mun haka mana.
Mu guje wa ɗaukar hukunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.